To masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kallo da sauraron tashar Mahasa TBR, wanda muke kawo muku fanninmu na tarihi ƙofofin jihar Kano har ma da tarihin ita kanta jihar Kano. Sunana Yakubu Ibrahim Dogarai. A daidai wannan lokaci, wai ka san ko kin san ko kun san tarihin Ƙofar Na'isa?
Eh, tarihin Ƙofar Na'isa gaskiya ban sani ba, don saboda ni mazaunin Kano ne amma ba mabibiyin tarihi irin
Misali, to amma ka san inda Ƙofar Na'isan take?
Na san yadda Ƙofar Na'isa take.
Za ka iya kai kanka?
Zan iya kai kaina.
Na dai san ƙofar amma ban san tarihin ba.
Ka san ƙofar?
Na san ƙofar.
Kana zuwa ƙofar?
Ina zuwa ƙofar.
Amma dai baka san tarihin.
Ban san tarihin Ƙofar Na'isa.
Eh to, a yadda dai muka ji labari da tarihin a bakin magabata, wani ɗan sarki ne da yake fita yawo, in yayi dare ya zo shi sai a rufe ƙofa. Wata ranar da ya zo ya fasa ƙofar, sai aka tambaya wa ya fasa, sai ake cewa wane ne. Da aka tambaye shi me yasa ya fasa, ya ce dan na isa ne. Shine aka sa mata Ƙofar Na'isa. Abinda na sani kenan a takaici.
Biyo mu da ni da ku masu sauraro, mu je mu ji cikakken tarihin Ƙofar Na'isa daga bakin sarkin Ƙofar Na'isa.
Ita dai Ƙofar Na'isa, ainihin ta ƙofa ba sunanta Ƙofar Na'isa ba, sunanta Ƙofar Dogo, kuma tana nan gaba da nan hanya biyu ke. To, kasan a shekarun baya ana lokacin da ake yaƙe-yaƙe, idan dare ya yi, shi sarkin ƙofa akwai lokacin da yake buɗewa, akwai lokacin da yake rufewa. Kowace ƙofa kuma haka take. To ita a lokacin shi wannan sarkin ƙofa irin bawan Allah ne dogo, kuma baduku ne, shi ne ake ce masa Ƙofar Dogo. To ya yi da dama shi nake gaya maka, inda mutum ya yi dare, in dai lokacin kullewa ya yi, to za a rufe. To shi kuma akwai wani bawan Allah ya yi dare, shi kuma yana ganin ɗan uwan a lokacin sarkin Kano ne, suna da halaƙa da su yawwa. To yi dare ya zo ya buga sarkin ƙofa, sarkin ƙofa ya ƙi ya buɗe masa. Shi kuma yana wannan abin sai ya ɓata masa rai, ina ganin tunda yana da halaƙa da sarki har ya zo ƙwanƙwasa ki buɗe masa, to wani abin sai ya ɓata masa rai, sai ya zo nan daidai bakin nan inda ƙofar nan take, sai sa mutanensa suka fasa ma ƙofa ya shigo. To sarkin ƙofa Dogo sai ya kai ƙarar wannan bawan Allah gaban sarki. To da ya kai ƙararsa aka kirawo shi, aka ce dan me isa sarkin ƙofa ka bubbuga masa bai buɗe ba, ka zo ka matso gaba ka fasa? Ice Allah ya taimaki sarki, dan na isa. Ice dan ka isa? Ice to ije wannan Ƙofar Na'isa, sai wannan na sa wa guri Ƙofar Na'isa. To daga sannan aka ƙawata ta, aka buɗa ta. Ita kuma wancan sai aka daina, kusan ma aka daina amfani da ita, sai aka dawo aka da ita wannan Ƙofar Na'isa. Dan a taƙaice kenan na dan yagwa.
To a kamar za ka iya tuna shekarar ta nawa?
Ita waccan a shekara taƙaice ana ganin ta kai 1470 da wajen 70 miladiya. Ita kuma wannan 1800 ne da ɗan wani abu yagwa da yan kai ne.
To ita wannan ƙofa ta Ƙofar Na'isa, yaushe kai ka fara mulkin ta a lokacin?
Eh. A to ai gaskiya mu yan kwanan nan ne gaskiya, dan akalla ba yagwa ni ma a gurin mahaifina, dan na abin ka gada ne, idan kana da ɗa in Allah ya maka rasuwa ya gaje ka. To abin a haka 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 abin ya to har ya to ni ma kaina, ni ma kuma ina fata ni ma yau in aka ce dirin da aka ce babar yana, ni ma ina fata ɗana ni ma ya gaje ni.
Tun da ainihi ƙofar a haka take ko kuma an samu?
Eh to gaskiya da ƙofar ai karama ce, ya karama ce ƙofa gaskiya. Daga baya ne kuma ginin bulan ƙasa ne, in kusan tubali. To yanzu ne da kuma da Allah ya kawo mu kuma zamani, sai aka ruguje ta kuma aka yi ta ta zamani, amma design ɗinta zaka ga na gargajiya ne.
Da an ce da ƙofa a cikin Ƙofar Na'isa. Har yanzu akwai ƙofa?
Eh to ai shine zaka ga akwai, idan ka shiga cikin ƙofa za ka ga ɗakuna guda biyu da gefe da gefe. Ɗaya sarkin ƙofa ne yake zama, ɗaya kuma guri ne wanda idan ana da ɗan wani ƙalubale ko ɗan wasu zai wani uzurruka ko baƙi ko shari'a, to a ɗaya yake, ɗaya kuma nan gurin zaman sa ne.
To su wannan ɗakuna ɗaya da kace na baƙi, kamar in baƙi sun yi dare ne ake zaunar da su a nan su kwana Kafin su shiga cikin gari ko ya abin yake?
Ai idan dare ma yayi, sarkin ƙofa ya kulle, ba wanda yake shiga wannan. Ai daga daidai daga wajen gari a nan suke zama su yada zango. Ba za su buɗe ba, ba sarkin ƙofa ba zai buɗe ba sai gari ya waye sannan zai buɗe. A nan bakin dai daga waje, a nan kowa zai yada zango, ya ɗan shimfiɗa ɗan tabarmarsa ko buhunsa, a nan zai kwanta. Sai gari ya waye, sarkin ƙofa ya zo ya buɗe, sannan kowa zai shigo. Dan ita kanta bakin kofan aini kasuwa ce ma ita.
Ta ƙofar Na'isa.
Ita ƙofar Na'isa aini dama can kasuwa ce, gefe da gefe kasuwanci. In suka zo, mai ƴar kuka, mai ƴar gyaɗa, mai ƴan abu, duk abin da kake sayowa su dankali, to za ka ɗan kasa sarkin ƙofa ka ce to ga wannan, a yi maka godiya, a yi maka Allah ya ba da sa'a.
To ina fatan ka ga mazauna wannan ƙofa?
To, ni fata na ga wannan mazauna wannan unguwa tawa, kullum ni ko da yaushe abin da nake fata, Allah ya ƴaƴayenmu, don gaskiya duk da ba a shigo wannan layin ba, amma gaskiya wani zamani ne Allah ya kawo mu wanda sai dai inna lillahi wa inna raji'una. Kurin kullum mun sai dai mai addu'a, ƴaƴanmu da yayyenmu, Allah ka shirya mana su, Allah ka ba su aikin yi. Duk wata fitina da take faruwa ba ma a nan ba, a yi shauran ungoyin yan guyoyi gabanci su ma ina fata kullum su ma na jihar Kano, Allah ka ba su zaman lafiya. Wannan faɗace-faɗace da wannan sace-sace, Allah, Allah, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka shirya mana 'ya'yanmu. A taƙaice kenan.
To madalla, sai wani makon kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu da tarihin wata ƙofar da ke cikin birnin Kanon Dabo. Ta cikin shirinmu na Ina Kwana, fanninmu na tarihi. Sunana Yakubu Ibrahim Dogarai nake cewa assalamu alaikum, sai wani makon.